Za a fita gagarumar zanga-zanga akan kulle Sultan a kurkuku. Sunusi Lamiɗo ya aika zazzafan saƙo akan masu yi wa mata fyaɗe. Da alama dai tura ta kai bango, domin kuwa matasan arewacin Najeriya sun gaji akan abin da ke faruwa da fitaccen ɗan TikTok Sultan, wanda hukumar DSS tun daga Abuja ta je har jihar Kano ta kama shi, wanda a halin yanzu ma tuni Sultan ɗin yana kulle a gidan gyaran hali, wato kurkuku.
Wallahi azim, duk wani musulmi Sultan yana da haƙƙi a kansa ya fito ya kare shi.
Jama'a, ba wannan bidiyon ne dalilin da yasa aka kama Sultan ba.
Wato wannan al'amarin akwai sakakiya sosai a cikinsa, akwai abin da ya kamata jama'a su ce sun tashi sun duba lamarin.
Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa.
Saboda ina so saƙon ya isa kunnen waɗanda nake son isar da saƙon, don kutumar bura ubansu zuwa ga DSS ɗin Najeriya, don kutumar ubanku. Mu fa ba wai free muke muku ba, wai free Sultan ba fa, mu ba ta lallami muke bin ku ba. Na ga mutane suna ɗaga fefa. Jama'a, idan za ku fito ku bidiyon kirki, ku bidiyon kirki.
In dai dan iya ɗaga fefa ne daga inda kake, ba zai sa a canja wannan al'amarin ba. Ko sakin Sultan ɗin kaɗai ba lallai yiwu ba, bare kuma nan gaba a ce ai ana jin shakka ko tsoron a taɓa ɗan arewa social media.
Wai ya ce Tinubu ba shi da lafiya, to Tinubu yana da lafiya ne?
Yau jama'a mun zo mun duba Sultan, yana nan a Kefi a gidan yari. Sannan ya ce mu gaya wa duk waɗanda suke bidiyo suke mai fatan alheri da mutanen da suke ta bada shaida akan shi mai kyau, yana mika saƙon godiya kuma ya ji daɗi. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya tsari kowa da mummunan kaddara.
Wato lamarin Sultan dai da alama yanda ake kallonsa ba haka yake ba, yanda ake ɗaukarsa ba haka yake ba, yanda kuma ake tunaninsa ya wuce nan. Tun da gashi nan dai har yanzu Sultan ɗin yana kulle a gidan gyaran hali, kuma ba wata magana mai ƙarfi ta fitowarsa, ba a san inda aka dosa ba, kuma har yanzu a hukumance ba a faɗi takamaimai laifin da ya aikata ba. Da farko dai abin da ya bayyana shine bidiyon da Sultan ɗin ya yi a baya akan Benjamin Netanyahu, wanda Sultan ɗin yake cewa an sawa Benjamin Netanyahu guba a abinci ya kuma ci, wanda yana nan a halin matsanancin rashin lafiya sakamakon gubar da ya ci. To akan wannan magana ne da Sultan ya yi akan Benjamin Netanyahu, sai aka ɗauko maganar aka cire hoton Benjamin Netanyahu wanda Sultan ɗin ya saka a lokacin da ya maganarsa, sai aka maye gurbin hoton Benjamin da hoton Tinubu. Wato aka ɗauke hoton Benjamin aka saka hoton Tinubu. Wato dai a taƙaice sai aka haɗa waccan magana da Sultan ya yi cewa an sawa Benjamin Netanyahu guba a abinci ya ci, sai aka cire sunan Benjamin a maganar Sultan. Gashi kuma dama an jona maganar da hoton Tinubu, wanda hakan sai ya nuna kamar Sultan ɗin yana magana ne akan Tinubu, cewa an saka wa Tinubu guba a abinci ya kuma ci. Wannan shine abin da aka ce Sultan ɗin ya yi ƙarya, ya yi ƙazafi, ya kuma yi mugun fata akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Hakan ya sa hukumar DSS suka yi tattaki tun daga Abuja suka je har jihar Kano suka yi ram da shi, wato suka kama shi. Kowa da farko akan wannan magana haka ya ɗauka, amma kuma a hankali ana fahimtar cewa kamar abin ba haka yake ba. Abin da ya sa mutane ke tunanin cewa anya wannan laifin da ake tunanin Sultan ya yi shine laifin da ya aikata. Abu na farko shine hukumar DSS ana kallon su a matsayin wasu masu ilimi, masu aiki da tunani, don haka ba zai yiwu a ce hukumar DSS ta kasa tantance gaskiyar wannan magana ba. Abu na biyu kuma shine idan wannan laifin shine abin da Sultan ya yi har aka kama shi, to ai zuwa yanzu ya kamata a ce an sake shi tunda komai ya fito fili, an fahimci komai. To waɗannan dalilai guda biyu su suka sa ake ganin tabbas akwai wata magana a cikin wannan maganar.
Tinubu, ubanka ya daki hancin uwarsa. Na ce iyayenka Tinubu, in dai kai ka isa, kai shugaba ne, kana da wannan immunity, kana da wannan power ta shugaba, ka nuna mun capacity ka da izza ka kai kake da sojoji da 'yan sanda da duk wani security. Ina so within 24 hours, dan Allah ka sa a kama ni, tunda kai musulmi ne, dan Allah na ce ma ka sa a kama ni. Ai ba ɓoyayye ba ne ni. Kuma ko mutum a ce ne yake, ko ƙarshen duniya yake, shugaban ƙasa kai ne namba ɗaya, kana da damar ka sa a kama mutum. To ni ina cikin Libya, jihar Misrata, kuma ina share Thaqil. Dan Allah kar in kai 24 hours, ina so ka nuna mun power da izza ka ta mulki. Kawai mutanen mu wai kuna wawantar da kanku. Zanga-zanga a Najeriya ta taɓa samar da mafita?
Wallahi azim, duk wani musulmi Sultan yana da haƙƙi a kansa ya fito ya kare shi. Ina malamanmu, ina sarakunanmu, ina duk wani manya da suke wannan arewa masu faɗa aji? To ku sani cewa wannan bawan Allah Sultan yana da haƙƙi a kanku matuƙar ba ku fito kun kare shi ba. Dan Allah dan Annabi, jama'a, ku yi min share ɗin wannan bidiyon dan ya kai inda muke so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-muslim akul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Saboda haka duk wanda ya da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulmi ne kuma dan uwan mu. Duk abin da ya taba shi ya taba mu, duk abin da ya shafe shi ya shafe mu. Wannan shine koyarwar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna kira ga jama'a, ga iyaye da manya da 'yan siyasan arewa, ku fito ku kare wannan bawan Allah a bisa zargin da ake yi masa wanda DSS ke masa. Wallahi ba haka ba ne.
Mu mun haɗu a wannan guri ne domin mu ƙaddamar da sanarwa, mu janyo hankalin gwamnati tare da DSS dangane da kama mana ɗan uwa da tai, wanda muka san shi mutumin arziki ne, saboda wani bidiyo da wanda wani ya impersonating ɗinsa, ya ɗora bidiyon nan, ya canja bidiyon da ya ɗora a kai ya saka nasa. A irin aiki da muka sani irin na DSS, a irin hankali da muka sani na DSS, they are talented, they are smart, they are brilliant, they are excellent on their work. Amma a ce wai ba su gane cewa ba Sultan ne ya ɗora wannan bidiyon ba, wani ne ya je ya ɗora, amma suka kasa ganewa. Wannan ba haka yake ba, wannan ba haka yake ba. Da haka muna buƙatar a saki Sultan immediately. Kuma muna
Justice for Sultan! Justice for Sultan! Justice for Sultan! Babban abin da ya kawo mu na gurin shine muna neman mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, akan ya sa baki akan wannan rashin imani da kuma kamu da aka yi wa dan uwan Sultan JGN, wanda aka kama shi ba bisa ka'ida ba. Wannan bawan Allah ya yi bidiyo ne akan Prime Minister na ƙasar Isra'ila Netanyahu, wanda wani ya ɗauki bidiyon sa ya yi editing ya sa AI na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda hukumar DSS, Department of State Services, suka zo a cikin garin jihar Kano ranar Laraba suka kame shi suka kai shi Abuja, wanda wannan rashin imani ne, rashin adalci ne, rashin gaskiya ne. Tun daga dalilin da ya sa kuka kama shi, kun ga bidiyon da ba shi ne yayi ba, ga asalin bidiyon, ga lokacin wanda aka kirkira, sai a sake shi. Wannan mun tabbatar akwai wata manufa. Muna neman gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu ya fito a fusace ya aika zazzafan saƙo akan masu yi wa mata fyaɗe. Sarkin na Kano ya nuna damuwarsa da rashin jin daɗinsa akan abubuwan da ke faruwa dangane da ƙananan yara mata da kuma matan aure waɗanda mazajensu ke gallaza musu. Inda sarkin ya yi wannan bayanin a ranar Litinin ɗin da ta gabata, lokacin da wata ƙungiya mai zaman kanta ta kai masa ziyara har fadarsa, mai suna Development Research and Project Center. Sunusi Lamido ya ji hankalin dukkan alƙalan jihar Kano kan cewa duk lokacin da aka kawo musu irin wannan babban laifi na fyaɗe da ake wa ƙananan yara, in dai har an samu mutum da laifin, to a gaggauta yanke masa hukunci mai tsauri daidai yadda doka ta tanadar. Sarkin ya kuma ƙara da cewa duk wani mai muƙamin rawani kamar mai unguwa, dagaci, hakimi da sauransu, duk wanda aka samu ya jibgi matarsa, wato ya daki matarsa saboda ta masa wani abu, to a bakin rawaninsa, ma'ana dai ya yi ta rawaninsa, babu shi babu sauran sarauta ko kuma wani matsayi, wato dai an tuɓe sa, an sauke sa daga muƙaminsa a hukumance.